Kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da safiya, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda ke zo muku a tsare-tsaren karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata a Shakallo. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, da kuma Nasiru Gwangwazo, edita a manhajar Blueprint da ake wallafawa a Abuja, da kuma Shu'aibu Mungadi na nan gidan talabijin na Farin Wata. A jerin abubuwan da za mu tattauna a shirin Idon Mikiya a yau, hadda aron gamar da aka tsara za a yi tsakanin sojoji na gwamnatin tarayyar Najeriya da ƙungiyar nan haramtacciya ta IPOB a tsarin Golden Dawn da sojojin Najeriya suka tsara za su yi wata 3 suna gwabzawa don murƙushe 'yan IPOB da suka hana al'ummar kudu maso gabacin Najeriya sakat dangane da hana su walwala ko gudanar da rayuwarsu kamar da aka saba. Wani abin sha'awa a wannan lokaci shine Chief Chris Ekpo, wanda shine shugaban South East Restoration Vanguard, ya fito fili ya goyi bayan wannan yunkurin na dakarun Najeriya. Ana ci gaba da samun matsin lamba akan 'yan ta'adda waɗanda ke hana al'ummar arewa maso yammacin Najeriya zaman lafiya, inda matsin lambar ya haifar da waɗansu 'yan ta'addan inda suke neman abin da suka ci daga al'ummar da suka kai wa hare-hare a ƙauyuka da kuma garuruwan da ke kusa da dazuzzukan da suke ta'addanci. Wani shugaban cocin Methodist, wato Dr. Samuel Chukwuemeka Kanu Uche, ya bai gwamnatin tarayyar Najeriya shawara na a baiwa 'yan ta'addan Boko Haram da suka tuba naira 25,000 kowane wata, sannan kuma gwamnatin ta sake duba yiwuwar sako Nnamdi Kanu da Igboho, waɗanda a wurare daban-daban suna riƙe suna fuskantar caje-caje na cin amanar ƙasa da yunkurin wargaza Najeriya. To Malam Nasiru, waɗannan da yake su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna, mu fara da murƙusar IPOB da sojojin Najeriya suka tsara za su yi a wani tsari na yaƙi da suka kira Golden Dawn. Kana ganin wannan yunkurin na murƙushe su shi zai kawo zaman lafiya a yankin na gabas maso kudu, ko kuwa a'a, zaman sulhu ko maslaha ya kamata a yi da wannan ƙungiyar ta IPOB da kuma ESN, wadda ita ce ɓangaren IPOB masu ɗaukar makamai suna musguna jama'a?
To, na tabbata a ƙarƙashin ƙasa an yi ƙoƙari a ga yadda za a warware wannan ba tare da an yi amfani da kalmomin nan da shugaba Buhari ya yi amfani da su har a kamfanin Twitter ya ɗauke shi daga kanta ba, na cewa akwai yaren da suka fi ganewa. To wannan yaren, kamar yadda aka yi wannan yaren a shekarar 1967, shi ne ya kamata a yi shi a yanzu domin a tabbatar da cewa an fidda waɗannan fitanannun mutane daga cikin al'umma. Me suka kawo? Sun kakkashe mutane, sun ƙoƙƙona gidaje, sun shiga cikin haƙƙin bil'adama. Ka ce wai mutum yana da kantinsa, yana da ofis ɗinsa, yana da harkokinsa, duk Litinin wai ba zai fito ba. Kuma Litinin ɗin nan shine aka ce ko bature yana tsoronta, saboda ran nan ne ranar aiki. Kuma waɗannan mutane, abubuwan nan da suke yi, shugabanninsu tun daga kan gwamnoni da 'yan siyasarsu da masu kuɗinsu da kowa kusan kamar sun bi, wanda bai kamata a ce a bar wannan abin ya ci gaba da zama a haka ba. In dai har aka kawo yanzu a ce an kasa yin wani abu, to wannan irin abu da sojoji suke so su yi ya kamata su je su yi, kuma amma a sanda za su yi din su tabbatar da cewa waɗannan mutane suka bi suka fafare su, domin kada waɗansu mutane waɗanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, su kuma su je su shiga cikin wannan rikici.
Ya kamata a ce hukumomin ba da bayanan sirri sun tattaro bayanan sirri iri-iri, da na farar hula da na soja, su haɗa kansu domin a ga inda wato gungun waɗannan mutane suke, a kai musu hari, a tabbatar da cewa an ɓalle su daga inda suka makale, domin kada su ci gaba da tada husumiya da hana mutane sakat a wannan yanki na kudu maso gabas.
Amma Nasiru Gwangwazo, dama 'yan ƙungiyar IPOB ai gwamnati ta haramta su. To ana cewa ai wani zaman sulhu da haramtacciyar ƙungiya wadda hata da Amurka yanzu sun fara tsare-tsaren aminta tabbatar da cewa ƙungiyar 'yan ta'adda ce da ya kamata duniya baki ɗaya a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ruguje su, a murƙushe su tare.
Ai dama ita wannan ƙungiya da aka ce an haramta ta, kamata a sa ta a cikin sahun wato ƙungiyoyi na 'yan ta'adda kuma, domin abubuwan da suke yi ta'addanci ba su da wani bambanci da abubuwan da 'yan Boko Haram suke yi. Suna kashe mutane, suna ɓarnata dukiyoyinsu, suna ƙoƙarin raba kan ƙasa, suna hana zaman lafiya, suna tauye haƙƙin bil'adama ta hanyar hana zirga-zirga da hana fitowar mutane da hana su gudanar da kasuwancinsu da sana'o'insu. Saboda haka sun cancanci a musu kowane irin hukunci. Kuma wannan mataki da aka ɗauka na Operation Golden Dawn ɗin nan, wato mataki ne da yake gwada cewa gwamnati ta ɗauki abin a matsayin mataki na musamman, domin an kafa wani tsari ne ko wani shiri wanda aka sadaukar da shi a kansu, domin iya abin da za a wannan tsawon wata ukun shine ƙoƙarin ganin an ga bayansu. Don haka mataki ne mai kyau kuma zai iya samun nasara domin za a tattara ƙarfi ne waje guda.
Amma mun gadi za a yi kuma yi kuka watakila a ce sojojin Najeriya suna karya hakkin bil'adama, ko kuma a ɓata wa sojojin suna ma, a ce maimakon 'yan IPOB a sun bi waɗansu 'yan ƙasa ne da ba san hawa ko sauka ba, ana kai musu hare-hare, ana halaka su ko?
Eto, wato ai ni a gani na bai ma kamata a ce gwamnatin Najeriya tana mai da hankali ga cewa wai za a soke ta, ta yi ba daidai ba wajen murƙushe tawaye ko ta'addanci a Najeriya. Domin ai a duba mana lokacin shugaba Obasanjo akwai garin da ma ya tada aiki gaba ɗaya, wato ya kashe duk mutanen da ke garin dukansu. Kuma hukumomin ko ƙungiyoyin duniya na kare haƙƙin bil'adama sun yi maganganunsu, sun gaji, sun yi shiru, har yanzu ba a ko sake jin maganar.
Amma kuma bai kamata a ce ko lokacin Obasanjo an kashe al'umma da ba su ɗauke da makamai, ba su wani laifi ba, kawai saboda waɗansu daga cikinsu bargurbi su wani abu da ya taɓa martaba ko kimar sojoji. Tun da yanzu 'yan IPOB ɗin nan ai sun ƙone ofisoshin soja da 'yan sanda da hukumomi na zaɓe da dai sauransu.
Shi yasa bai kamata a saurara ma wata ƙungiya mai cewa ba a yi daidai ba wajen murƙushe IPOB. Abinda dama shi shugaba Buhari zai sani shine babu abin da zai yi game da IPOB ba a yi magana ba. Idan ya je murƙushe su, su mutanen ƙasarsu su za su fara rubuce-rubuce, wasu ma su je ƙasashen waje suna kiraye-kiraye cewa an karya haƙƙin bil'adama, an murƙushe su, an yi musu abin da ba daidai ba. Idan kuma ya ƙyale su ba a je aka yaƙe su ba, kuma har yanzu mutanen ƙasar nasu dai 'yan uwansu 'yan ƙabilarsu za su fito suna magana cewa shugaba Buhari bai damu da su ba, ana kashe su bai damu ba, amma yana nan yana yaƙi da 'yan ta'adda na arewa. Saboda haka duk wanda ya yi bai tsira, ya kawai ya zauna ya yi abin da daidai shine kawai mafita ga wannan lamari.
Amma dama kuma akwai irin su Chris Ekpo na South East Restoration Vanguard, waɗanda 'yan al'ummar Igbo ne, amma kuma sun goyi bayan wannan yunkurin na Golden Dawn wanda za a kai hare-hare akan 'yan IPOB da 'yan ESN waɗanda su ne ke amfani da makamai suna halaka al'umma.
Wato in ka lura, ta'addancin da IPOB da ESN ke yi ta'addanci ne wanda ya shafi al'umma su kawai kacokau, saboda al'umma su ne suke karya matattalin arziki, suna hana su zuwa kasuwa, al'umma su ne suke wato kashewa, suna kuntata musu. Duk da dai Suna haɗawa da jami'an gwamnatin tarayya na custom da immigration da 'yan sanda da sojoji da duk wani mai aiki ƙarƙashin gwamnatin tarayya, shi ma ana musguna mashi. Amma dai mutanen da abin ya fi shahuwa su ne waɗannan mutanen. Madadin gwamnatin tarayya ta mai da hankali ga wannan yaƙi da 'yan IPOB da ESN, kamata yi ta ci gaba da yaƙi da 'yan Boko Haram da 'yan ta'addar daji na waɗannan jihohi na arewa har ta gama da su, kada aikin shi mata yawa. Domin in ka lura a duk Najeriya, duk ɓangarorin Najeriya, ko ina akwai tashin hankalin da ke buƙatar ma'aikatan tsaro su je su yi aikin nan, kuma gashi yawan su bai kai inda za su zo su yi aikin nan ba. Saboda haka wannan tun da dai gononinsu da 'yan siyasarsu, shugabannin addininsu da sarakunansu suna goyon bayansu, to a bar su zuma ta kanta zaki, a ci gaba da yaƙi da waɗanda su ba su goyon baya abin da al'umma suke yi.
Malam Nasiru, irin matsin lambar da 'yan ta'adda suka fara samu daga baya-bayan nan a yankin arewa maso yammacin Najeriya ya tilasta su yanzu abinci ma ya gagare, suna zuwa ƙauye-ƙauye suna kai hare-hare, suna neman dafaffen abinci ba ma wanda za a sarrafa ba, kamar yadda ta bayyana a wasu yankuna na birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Wannan alama ce da ke cewar matakan suna aiki ko kuwa a'a, tun da akwai wasu ɓangarori da al'umma su kuma kuka suke yi cewa 'yan ta'addan nan sun bar wani ɓangare inda jami'an tsaro suke ko ake kai musu hare-hare, sun shiga waɗansu yankuna da ke kwazazzabo ne suna cin karensu babu baka.
To, wato ita Majalisar Ɗinkin Duniya ranar 24 ga watan Mayu na shekarar 2018 ta yi wani ƙudiri. Ƙudirin shine kada a yi amfani da abinci ko hana abinci idan ana yaƙi da wanda zai kassara abokin gaba. To kaga a nan akwai matsala. Idan aka ce za a bi wannan hukunci da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, za a ga cewa abubuwan da ake yi kenan sun saba ka'idar wannan majalisa wadda Najeriya tana cikinta.
Amma dai Majalisar Ɗinkin Duniya bata shigo ta taimaki Najeriya wurin hana ta'adin da 'yan ta'adda suka yi wa al'ummar yankuna daban da Najeriya wurin maganar fyaɗe wa mata, sace ƙananan yara, ƙone ƙauyuka, ƙone ma abinci, hana mutane noma da dai sauransu.
To kana ina ƙungiyoyin nan wanda suke cewa masu kare haƙƙin bil'adama? Ai ana ta irin waɗannan abubuwan, kai ka taɓa jin ɗaya daga cikinsu? Kuma yawansu suna da alaƙa da ita wannan Majalisar Ɗinkin Duniya. Wasu daga cikinsu ma Majalisar Ɗinkin Duniya nan ita take sama musu kuɗaɗe da suke tafiyar da harkokinsu, amma ba za ka ji sun fito suna la'antar irin abubuwan da 'yan ta'adda suke ba. Ya zama kenan wato ita Majalisar Ɗinkin Duniya su waɗanda suke ta'addanci ko suke izgilanci a ƙasashen duniya su suke karewa maimakon gwamnatocin duniya. Wannan shi isa na ɓallo wannan magana ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Nasiru Gwangwazo, kana ganin wannan nasara ce cewa 'yan ta'adda suna ma neman abin da za su ci?
Gagaruma kuwa.
To amma in nasara ce, ai fitinar da aka kai waɗansu ɓangarori kuma ta fi wadda ma al'umma take fuskanta kafin waɗannan matakan da gwamnatocin jihohin nan suka ɗauka na murƙushe 'yan ta'adda ta hanyar hana walwala, hana sadarwa da sayar da man fetur da dai sauran abubuwan da ake ganin cewa 'yan ta'addan nan suna kuka a kan shi.
Wace fitina? Ba wata fitina da za a ce an kai wani waje.
A yanzu kamar kashe-kashen da aka ƙara zafafawa a yankin Sabon Birni a jihar Sokoto, ba a ganin ɗaukan matakan takura ma 'yan ta'addan shi ya ƙara haifar da wannan lalura?
Ai dama tun lokacin da aka faɗi cewa an kafa waɗannan ƙa'idoji na yaƙi da 'yan ta'adda, a zauren nan an yi magana cewa dama za su iya wato abin da ake cewa retaliation.
Ramuwar gayya.
Yawwa, domin mataki ne wanda zai iya kassara su, saboda haka za su yi fuffuka. Shi kuma shure-shure ai baya hana mutuwa. Don haka dama duk lokacin da kake faɗa da abokin gaba, in kai masa naushin da ya kai ƙar, zai yi ƙoƙari ya ta shure-shure, ya ta ƙoƙarin ganin cewa ya ɗauki wani mataki. Na farko ya tsorata gwamnati, ya tsorata mutane, ya nuna cewa har yanzu da ƙarfinsa. Duk waɗannan abubuwan dama ana tsammanin za su iya yin su. Saboda haka wannan fuffuka da suka yi ba shi ne abin damuwa ba. Amma babban abin yaban shi ne Waɗannan matakan da aka samu waɗannan bayanan daga ainihin mutanen da suke mazauna waɗannan yankunan, musamman yankunan Birnin Gwari ɗin nan da ake faɗa. Mutanen yankin su suka ba da wannan labarin cewa suna kama mutane sai su ce to a ba su ma dafaffen abinci a matsayin wato kuɗin fansa da suke karɓa, ba faɗanye ba, dafaffe ma. Saboda haka wannan ya gwada cewa lalle suna cikin wani hali, suna cikin matsala. Idan gwamnati ta ci gaba da matsalan ba, aka ci gaba da ɗaukan matakan da ya kamata, za a iya yin nasara ƙwarai da gaske.
Mun gaji, kana ganin wannan abin murna ne ko kuwa a'a, ba a kai gacin da za a yi irin wannan murna ba, tun da akwai waɗansu al'umma da fitintunin sun ƙara zafafa a yankunansu a sanadiyar matakan takura 'yan ta'adda da gwamnatocin jihohin da suka ɗauka?
To, ina ganin ba a kai inda za a yi murna ba, don har yanzu ba a kai wurin san barka ba ga lamarin da ake ciki na sha'anin tsaro. Sannan wannan matakin, wannan abun da ke faruwa dama abu ne wanda aka shirya masa. An ɗauki waɗannan matakan dama don a matsa lamba ga 'yan ta'adda har su kai ga neman abin da za su ci, har matsuwar ta kai wato a same su arha, yunwa ta ci ƙarfinsu, sun shiga cikin matsuwa, an gurguntar da hanyoyin sadarwa, an gurguntar da hanyoyin safara inda suke hawan babura su gudu da sauransu, inda yake in an rutsa da su babu babur ko mota da za su tsere da shi, kuma babu isasshen ƙoshi ma wanda zai sa su yi kirkiza har su je su yi ta'addancin. Amma in ka lura, daidai lokacin da hukumomin Najeriya suke ɗaukan matakai, su ma 'yan ta'adda suna komawa gefe su ma su shirya nasu sabon tsari, su ba wai zaunawa za su yi sai an kai gare su ba. To wannan yana ɗaya daga cikin sabon tsari, yana ɗaya daga cikin matakai na wucin gadi da 'yan ta'adda ke ɗauka, su faɗa ga gari, duk abincin da ke garin nan su kwashi su cinye, kuma su sace mutum in sun ji yunwa, su kira su ce a kawo musu tuwo, shine abin fansa, da tuwo ko a kawo indomi kwali kaza ko a kawo abinci dai wanda za su ci. To mun san cewa in an ci gaba haka to za a kai fagen inda babu abin da za su yi sai su miƙa wuya. Da sha'anin sufuri ma ana tunanin cewa kuma har yanzu ma an fara ganin alamun cewa ganin an hana samar da man fetur ga waɗannan mutanen, to suna amfani da dabbobi, jakuna da dawaki da raƙuma, wanda shi suke sufuri da shi.
To amma ai ya kamata watakila yanzu a ƙara wa dokar ƙaimi na cewar hatta da dabbobi kamar raƙuma da jakuna da ake ɗaukar kayan abinci su ma a hana su motsi, saboda ta hanyar ne 'yan ta'addan shi ma suke samun abinci ko?
To in an yi haka za a yi yadda shi ma mutumin ƙauye zai mutu, don su ma sun dogara ga waɗannan dabbobin ne da su suke zuwa a yi daji su kai gona, su je gona ɗauka hatsi. Kar ka manta kaka ake ciki, in ka ce ba jaki ba raƙumi to za a yi girbin gyaɗa da kayan gona kuma ba abin da za a ɗauko da shi, tunda dai ba babur ba mota. Abin da yake shine mafi a'ala shine wato a yi amfani har yanzu dai da na'urorin zamani. Duk wanda yake kan raƙuma da dawaki da abin nan ya fi sauƙin ganowa bisa ga mutanen da ke baburan nan da suke shiga. Saboda haka tunda akwai jiragen sama, su hango waɗannan da ke kan raƙuman nan da dawaki, a jefa musu bama bamai a gama da su, tunda ba mutum ɗaya ba ne ba biyu ba ne, taro ne. Shine bambancin su da mutanen ƙauye masu zuwa cin kasuwa ko gona.
Man Nasiru, mu shiga labarinmu na ƙarshe wanda ya shafi wani kira da wani shugaban Methodist Church, wato Dr. Samuel Chukwuemeka Kanu Uche Yegi, na cewar akwai buƙata a amince a ba gwamnatin tarayya goyon baya ta baiwa 'yan ta'addan Boko Haram naira 25,000 kowannensu kowane wata, ya zama wani abun ɗan cin abinci ko rayuwa, wani abun tallafi ga rayuwarsu. Haka ma a yi wani tsari da za a sako shugaban IPOB da kuma shugaban Oduduwa Congress, wato Nnamdi Kanu da Sunday Igboho, waɗanda kamar gwamnatin tarayya na riƙe da su tana musu shari'a a kan yunkurin kifar da gwamnati ko raba Najeriya ko kawo fitintunu a cikin ƙasa. Shin ina tasirin ɗaukar waɗannan matakan, wanda wasu sun fara ganin kamar an gabatar da wannan buƙata ko bayanin ne domin kowane ɓangare na Najeriya ya ji kamar ana baiwa Tallafi ga wasu 'yan ta'adda ko wanda ake kuka da su daga wannan ɓangaren.
Wannan haƙƙun haka yake, domin idan kawai suka yi magana cewa a sako Sunday Igboho, to kaga za a ce a'a, ai koko a sako Nnamdi Kanu, tun da shi Dr. Uche kabilar su ɗaya, za a ce ai dama wannan abin da yake yi ya yi amfani da cocinsa ne, yana so a sako ɗan uwansa. To shine ya lankayo ya yaɓo su 'yan Boko Haram, bai ma saka 'yan bindigar daji ba, ya ma ko 'yan ƙungiyar Yarabawa duk a cikin wannan zarafi, wanda wato kenan gaba ɗaya a yi musu dukan 'ya'yan kaɗanya, kowa an taɓo shi kenan. Kaga ba wanda zai ce ai yayi ne da wannan niyyar, amma niyyarsa a kudindine shine yadda za a fito da Nnamdi Kanu. Duk wannan kiraye-kirayen da yake yi, wannan shine niyyarsa. Amma ya kamata gwamnati ta fara tsawatarwa da irin waɗannan shugabanni na addini ko na ƙabila ko na yanki game da mutanen da musamman wannan ƙungiya da aka ce an haramta ta. To duk wanda ya fito yana ƙoƙarin yin wani abu akan wannan ƙungiyar, to ya kamata gwamnati ta sa shi a cikin wato jerin sunayen mutanen da za a sa su ma 'yan ta'adda, domin taimako ne suke wa 'yan ta'adda a fito da su su ci gaba da wannan ta'addanci.
Nasiru Gwangwazo, kana ganin wannan shawara da shugaban cocin Methodist na ya ba da ba abin dubawa ba ne domin akalla a yi rangwame wa ƙasa baki ɗaya, a kawo matakai ko hanyoyin da za a samar da zaman lafiya? Tun da kafin ma shi magana na ji wani sarkin al'ummar Yarbawa shi na ba shugaba Muhammadu Buhari tabbacin cewa inda ya sako Sunday Igboho, za a zaune da Sunday Igboho, za a kashe magana Oduduwa, za a ba gwamnati haɗin kai, domin suna cewa Sunday Igboho yaron kirki ne mai biyayya mai ɗa'a, ƙuruciya ce ta jashi ya shiga wannan hali.
To ai wato irin waɗannan maganganun su ne suke tabbatar da maganganun da muka sha faɗa cewa duk waɗannan abubuwan munafurci ne a cikinsu. Wata buƙata ce a ƙarƙashin ƙasa a cikin zukatansu a ɓoye, sai su lanƙayo wani abu a ciki. Yanzu misali kamar wannan maganar da ya zo ya faɗe ta, ya ce ai a sa 'yan Boko Haram a cikin waɗanda za a dinga biya naira 25,000 biyar duk wata. Wannan ba shi ba ne ainihin maganar da ta dame shi.
To amma ba su 25,000 ɗin, ba ka ganin shi wani tallafi ne ga rayuwarsu kuma zai hana su ci gaba da fitintunu na abubuwan
Shikenan, sai kowa ya je ya shiga Boko Haram ɗin nan ya dinga samun naira 25,000 biyar kenan. Ai in kai haka kamar ba shi da bambanci da maganar da ake ta hanawa cewa a daina ba da kuɗin fansa. Domin mutumin da ya je ta'addanci yake kashe mutane yake ta abubuwa, sai aka zo aka sa masa albashi aka ce a dinga biyansa. In gwamnati za ta tashi tsaye ta hana ta'addanci, ta tashi tsaye ta hana ta'addanci. Su kuma waɗannan mutane da suke ta wannan kiraye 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 ne kawai na munafurci, na suna da wata buƙatar su. Ai misali duk abin da 'yan IPOB suke yi ba sa fitowa su hana su, ba sa yin magana a kansu, ba sa zagin su, ba sa cewa sun yi ba daidai ba. Amma gashi sun fito suna magana cewa a yafe wa 'yan ta'adda. Nnamdi Kanu duk barnan nan da ya, duk kashe-kashen nan da ya, duk abubuwan da ya jawo, ya je ya dinga turo da saƙonni a lokacin da ake wannan balahirar EndSARS, aka dinga kashe mutane. Duk wannan shi a gunsa kawai a zo a yafe masa shikenan magana ta wuce. Wannan shine matsalar da take faruwa a ƙasar nan.
Mun gadi, kai kana ganin wannan shawarar da Dr. Samuel Chukwuemeka yake bayarwa a matsayin shi na malamin addini ba wata fasaha ba ce ko hikima na addinance a matsayin shi na dattijo wanda ya san ya kamata ya fito da wata shawarar da ƙasa idan aka bi za a samu zaman lafiya da kuma daidaita ci gaba da kamar tashin hankali ko zaman ɗarɗar da ƙasa ke yi?
To ko kuma kira shi wayon bara ba, wata irin dabara ce ta renin wayo da renin hankali shi wannan shugaban cocin yake so ya yi amfani da ita. Kila da ba mamaki saboda da yawansu sun ɗauki wasu ƙabilu wato kamar ba mutane ne masu ƙwaƙwalwa ba ko masu fahimta kamar irin tasu. Na ɗaya dai, Sunday Igboho ba shugaba Buhari ko gwamnatin Najeriya suka tsare su ba, kuma shugaba Buhari ko gwamnatin Najeriya ba su da ikon sake Sunday Igboho. In babu renin wayo da sai ya je can Benin Republic ya nemi su sake masu Sunday Igboho, don ba Najeriya ke riƙe da shi ba.
Amma ba je neman shi da Najeriya ta yi gudu ya sanya faɗa wani hali A can ƙasar Benin ko?
To amma abin da yake cewa a sake shi, to ba kana sake wanda baka riƙe ba. Neman shi aka yi ya gudu, su suka taimaka mashi ya gudu. Yanzu kuma yana Benin, su je can Benin su nemi a sake shi ƙasar Benin. Har yau ba mu ga wani Bayarbe da ya je zanga-zanga a Kwatano don a sake Sunday Igboho ba.
A sun je sun yi zanga-zanga, amma dai ba a sako shi ba.
To shikenan, kaga zanga-zangar dai bata biya buƙata ba. Sannan Nnamdi Kanu dama shine shi wannan shugaban cocin yake so a saka, ba Sunday Igboho ba. Ya laɓa ne ga sabara don a harbi barewa. Sa'an nan su ne ke kan gaba-gaba na cewa kar a yi sulhu da 'yan ta'adda tun kafin ma ta'addancin ya yi kamari haka. Da aka fara tattaunawa da 'yan Boko Haram, su suka fara tadda ƙayar baya cewa bai dace a tattauna da su ba. To yanzu kuma me ya canza har suke so a tattauna da su har a basu kuɗin tallafi? Maganar sake Sunday Igboho da sake Nnamdi Kanu da ba da gudunmuwa wato ta tallafi ga su waɗannan 'yan Boko Haram da suka tuba, wannan shawara ce ta gwamnatin tarayya, ba shawara ce ta al'umma ba. Domin laifi da aka aikata laifi ne na ƙasa, na doka. An ci zarafin Najeriya, an ci zarafin al'ummar Najeriya. Gwamnatin tarayya ita ke da hakki na kare rayuka da dukiyoyin al'ummar Najeriya. Don haka wannan criminal offense aka ce mai da turanci, doka ce, laifi ne da aka aikata ma ƙasa. Don haka ba mu taɓa jin inda aka kama criminal wani ya ce kawai a sake shi ya tafi saboda biyan wata buƙata ba.
To ina jin saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya kashi na biyu a tsare-tsaren karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin Shu'aibu Mungadi wanda shine ya bayani na ƙarshe, da Nasiru Gwangwazo da Malam Nasiru Zaharuddin, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da safiya.
To madalla, duka duka kuma iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na karin kumallo.